Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alin wannan majamu'a na Ahkamur Raml wal Asrar, ina mana barka da safiya. To afwan, yau zan ba mu sirri ne na samun mustajaba, amma kafin na ba da sirrin, insha Allah rabbi zan mana wani tsokaci. Abun da ake nufi da ijaba, zan mana tsokaci ne ko in mana ƙarin haske. Idan aka ce ijaba, biyan buƙata na karɓuwan addu'a. Sau da yawa za ka ga almajiri yana aikin almajiranci kuma bai da ijaba, sai ka ga mutane suna gudunsa. To wani za ka samu yana yawan cin haram ya sabbaba masa haka, wani za ka ga yana yawan wasu abubuwa dai da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. In mutum yana yin ire-iren haka, ko kuma wani za ka ga mayaudari ne, macin amana da sauransu, to duka yana sabbaba rashin ijaba. Wani kuma za ka samu rufewan taurari, wani kuma za ka samu matsala ne na jifa, saboda 'yan uwansa almajirai suka masa. Tunda alhamdulillah yamu yamu haka ne, za ga almajiri sai wa almajiri jifa, sai ka rasa to me ya tare maka. Kowa duk abun da wani ya ci a doron ƙasar nan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa hakan, rabonsa ne ya ci. Amma sai ga mutum yana baƙin ciki da samun da wani yake. To in an ce ijaba, lalle wata tana samuwa ta ɓangaren jinnu, wasu kuma jinnu suna hana samun ijaba. Na? To wasu kuma suna hana samun ijaba, an fahimta? To ya Allah. Sannan afuwan da yake ina fama da mura ne, ɗazu na ɗan yi bincike, to na taɓa turare ne, shi yasa hey ina jin wani iri. To idan Allah subhanahu wata'ala ya sa, za ka ga da yawan almajirai wasu suna da ijaba, daga baya kuma abun sai ya sauya, sai ya dawo ba haka ba, sakamakon mai wasu dalilai da suka sabbaba haka. Wasu kuma za ka samu a nan social media, musamman irin haɗuwar social media, wani ya ɗauki aminci ya bai wa mutum akan ko ya masa bincike, ya masa aiki. Wani za a ce zai ce yana buƙatan a masa aiki akan harkokin shi, ko aurensa ne, ko yana aure ne yayi, sai ga al'amuransa sun sauya, yana son a ɗauka masa mataki in auren ba daidai ba ne. Wani kuma kasuwancinsa ne ya duƙufe ba kamar da ba. Wani kuma za ka samu kawai dai a takaicen takaitawa mishkiloli na yau da kullum. Sai ka ɗauki kuɗi ka bai wa mutum, sai ka ga da ka tura wa mutum kuɗi, sai ka ga ka daina jin labarinsa. Wani in ka kira shi a waya sai ya ƙi ɗagawa. Wani kuma idan ka tura kuɗin, wayar ma ba za ta shiga ballanta na wannan. An fahimta? To wannan gaskiya zan ankarar da mu akan haɗuwa na social media. Ban ce kowanne mutum, kowanne malami da yake ba mu gudumawa a nan social media mutumin banza ba ne. A'a, ban faɗi haka ba, amin kyakkyawan fahimta. Duk inda aka samu ɓata gari, to akwai na Allah wanda ba su ƙarewa, ba sa ƙarewa. Sai dai ya dawo in ka baiwa mutum aiki akan buƙatarka, kai kuma da ka bayar, to ka fahimci wani abu. Shi ma da ka baiwa wannan aikin, to fa shi ma iya abun da zai iya yi in ya gabatar, to sai ya zura wa sarautar Allah ido. In Allah bai ga daman biyan bukatan ba, to bukatan ba za ta biya ba. Walau jinn wal insu za su haɗu a kan su maka abu, in Allah bai nufa ba, to fa ba za ka samu wannan abun ba. Haka zalika in ka bashi, ka baiwa wani malami aiki a social media, kamar yadda na faɗa, ka kyautata masa zato, to kai kuma da aka baiwa aiki, kai iyan iyawanka. Idan kai abun da ya dace akan buƙatar mutum, to kai ka fita haƙƙi har a gaban Allah, baka da hujumi da za a maka. An fahimta? Saboda in kai mu'amala da mutum, ko da a iya social media nan da muke haɗuwa mu gaisa, mu yi zumunta da sauransu, mu taimaki juna da asirai da bincike da komai, to sai Allah ya mana hisabi tsakaninmu, saboda mun taɓa mu'amala. Duk wanda kai mu'amala da shi, to sai Allah ya muku hisabi tsakaninku. Sakamakon me? Sakamakon wala Allah ka cutar da shi, koda da harshenka, koda da makamantan wannan. An fahimta? To in kai abun da za ka yi akan biyan bukatan mutum, kai dai kayi naka ka gama ai. Idan Allah ya aka zo bincike a wajen hisabi, kaga za ga kayi, eh nayi, biyan buƙata ne bata biya ba. Wannan kuma daman a hannun mahaliccin mu take. Kaga kai kan ka riga da ka fita haƙƙi, ko ba haka ba? Yauwa. Duk da ko da mutum yana da ijaba, kana iya kai aiki kaga aikin bai yi ba, saboda Allah bai kawo ƙarshen lamarin ba. In muka duba likita, Idan ka kai marar lafiya asibiti, in likita ya rubuta masa magani, za ka ga he ya warke. Wataran kuma in ka kai shi asibitin, likita ya rubuta masa magunguna masu ƙarfi, a masa allurai, a sa masa drip, a wala Allah masa ƙarin jini da komai da komai, sai ka ga ya fara samun sauƙi. A cikin minti 30 kawai sai jinya sai ta sake motsa, sai Allah sai ya ɗauke shi. To me yasa likitan bai hana shi mutuwa ba? Ai ba na likita ba ne dama. Likita ma yana yin iya abun da zai iya yi ne, sauran abun sai bar wa sarautar Allah ido. To haka shi ma almajiri, in ka baiwa almajiri aiki, ka fahimta cewa ka bashi ne ya roƙa maka Allah, ba ya ƙwata maka a gurin Allah ba. In dai ka bashi ne da nufin dole he buƙatar ka ta biya, to ka samu matsala. Ba dole ba ne, shi ma in yayi ya gama. An fahimta? Yawwa. Duk da in kuma mutum yana da buƙata tashi, ya fahimci wani abu. Allah yake cewa ka roƙe ni da harshen da baka taɓa saɓa min ba. In kana da buƙata, kar ka tsaya wai kai ma almajiri ne ka iya. Nemi wani, ka nemi kuɗi bashi ya maka aikin da ya dace don ka samu mafita. Saboda baka taɓa saɓa ma Allah da harshen wancan ba. Shi ma kuma bai taɓa saɓa ma Allah da harshen ka ba. An gane ai. Don da yawan mutane suna kansu addu'o'i, wasu aikace aikace, kaga baka samun ijaba. Saboda shirme kawai kake yi, to baka bi ka'idan da Allah ya aje ba. Yadda Bature yayi waya ya sa mata doka, sai da kati za ka yi kira, sai da data za ka yi WhatsApp, sai da caji za ka kunna wayarka. Ka yadda ka bi, babu sharaɗi ba komai, ba tsaya aka tirsasa ka ba. To Allah shi ma da ya yi mu fa ya sanya mana sharuɗa, ya sa mana hanyoyin da in mun bi za mu samu dacewa a cikin dukkan al'amuranmu. In mutum ya bi hanyar da ta dace, zai ga abun da yake so. In bai bi hanyar da ta dacewa, zai ga abun da bai so. Alal misali, rayuwar mu ta yau da kullum, duk mutumin da kaga ya dawo wani abu, in kaga ɗan kasuwa ya shahara, ko kaga ɗan siyasa, ko kaga wani ya samu sulɗa, ya samu ɗaukaka da ci gaba, to ya dogara da malamai. Ya dogara da malamai, malaman kuma masu bincike, saboda duk motsin shi to sai an bincika masa. Kai, akwai wanda na kan mu'amala da shi, ko waya zai canza baya canza ta sai na masa bincike akai, saboda me? Gudun kar ya je abun da ba daidai ba. Kuma wallahi tallahi, in dai mutum ya ɗauru akan bincike, to babu abun da zai shige wa mutum duhu. In matsala ce za ta faru, za a magance. In matsala ce ta faru, za a magance. In yanzu misali ta riga da ta auku, to kun ga dole matakin da za a ɗauka mata daban ne. To haka dukkan mutumin da bai san rayuwarsa ba, to babu yanda za a iya ci gaba. Amma in kai bincike akan rayuwarka, ka gane kai ɗin kanka, to za ka san wace hanya za ka bi don ka samu mafita. Imam Ali karramallahu wajahahu yake cewa man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Duk wanda ya san kansa, haƙiƙa ya san ubangijinsa. To idan ka san kanka, za ka gane wace addu'a ce ta daidai da kai ya kamata ka yi. Sannan wani sunan Allah ne za ka lizimta, wani kalan kaya ne ya dace da kai, ka fahimta, wani kalan turare za ka yi. Sannan alal misali za ka yi aiki na mallaka, to mutumin nan da za ka mallaka kan aikin da za ka yi na rubutu ne ko na itace ko na laya, bunnewa za ka yi layan, ko a bishiya za ka rataya, ko a shuri za ka sa, ko a makabarta, ko a ina. To baka san haka ba, kuma kai wai almajiri, ko kuma kai kana neman biyan buƙata, ya za a yi ka ga abun da kake so? Kaga ba zai yiwu ba. Wannan mu faɗa wa kanmu gaskiya ne. Duk mai jarawa ya iya jara, wanda ba zai jara ba shikenan, ba zai ga shi ma abun da yake so ba. Saboda ita hanyar na ɗaya ce, dole sai mun bi hanyar ƙa'idojin da Allah ya sharɗanta don mu samu abun da muke so. An fahimta? To insha Allah, kamar yadda jiya na yi magana, muka ba da daman mutum 30 in suna buƙata za mu iya musu bincike, amma bincike ne mai sharaɗi, wanda akwai abun da ake amfani da shi, abu uku, biyu sai da su ake, ɗaya ba sayarwa ake ba, kyauta ne. In aka yi wa mutum shikenan, sai mutum ya ba da abin sadakan bincike fakat a bincika masa. In mutum ya ga zai iya fa, wannan ba ina muku magana don dole ba ne. Maganganun da nan kar wani ya ga wai dole ne sai an masa bincike. A'a, na faɗa ma ne, in kana da wani malami a inda kake, zaka iya bashi bincika ma fakat. Buƙata daman mutum ya samu mafita ne, ba wai hey lalle mu mun masa bincike ba. In ko mutum ya ga yana bukatan mu mu masa, shikenan muna iya masa. In kuma yana da mai masa, to fanima falillahi alhamdu. Buƙata ka gane kan naka, ba wai mu ka ba mu mun ma bincike ba. A'a, akwai wanda sun aminta da mu, suna ba mu aiki na roƙon Allah, suna ba mu musu bincike, mu musu mallaka, mu musu kaza, dukkan wani aiki da ka sani muna yi wa mutane. Amma muna faɗa muna sake nanatawa, duk mutumin da zai ba mu aiki na roƙon Allah ko bincike ko ma menene, to in ka ba mu aiki na roƙon Allah, ka gane fa buƙatar ka ba a hannun mu take ba, tana hannun Allah ne. Mu ma idan muka yi to mun gama namu. In ka gane haka, to za mu iya mu'amala da kai.
An fahimta? Yawwa. To insha Allahu rabbi, duk mai buƙata yana iya magana sai a faɗa masa yadda tsarin binciken yake. Insha Allah, kamar yadda na ce zan ba da sirri na ijaba. Zan ba mu wani sirri ne wanda malami na nima ya bani, kuma na jarraba shi ba ɗaya ba su biyu ba, kuma alhamdulillah. Sirri ne na kuskuren baki. Yadda ake, ana nemo ludayin duma. In ka samo ludayin duma, sai ka inda ake riƙewa ɗin sai ka yanke can sama. Ranar Lahadi sai ka yanke, in ka yanke sai ka nemi allurai guda uku da wannan abun da ƙayan aduwa guda uku sai ka sa a ciki. To sai a rubuta tabbat yada kafa uku ko bakwai, amma ni bakwai nake yi gaskiya. A rubuta kafa bakwai ɗin ma fakat ya wadatar. In ka rubuta kafa bakwai sai ka wanke shi da ruwa ɗan kaɗan. In ka wanke sai kana juyewa cikin wannan ludayin duma. Za ka yi haka ne daga ran Lahadi za ka fara, sai ka yi kwana 7, kaga Asabar kenan zai cika. To idan Asabar ya cika 7, washe gari Lahadi da safe sai ka kuskuri wannan ruwan, ka kurkure baki, ka kurkure, ka kurkure, sai ka fesar. To haka za ka kuskure bakin ka tsawon kwana 7. To in Allah ya yarda, da izinin Allah, duk abun da ka roƙi Allah, Allah zai biya maka buƙatanka da izinin Allah. Insha Allahu rabbi. Wannan shine sirrin da zan bayar, kuma na ba da shi kamar yadda ni ma malami na ya bani shi, kuma na gwada na ji daɗi, alhamdulillah. Duk wanda Allah ya sa ya karo da sirrin nan, to hadiyan wannan sirrin shine mutum yayi wa Annabi salati. Allah ya kai wa malami na da ya bani wannan sirrin, nema na baku shi, Allah ya kai masa ladan. Sunansa Malam Bashir Kaduna. Mutum yana iya ambato in ka yi salatin ka ce, ya Ubangiji Allah, ka kai wa malamin Musa abban muhaddasa Malam Bashir, ka kai masa ladan wannan salatin ga ruhinsa. Duk da yana raye ba ya mutu ba, amma in mutum ya ce ya bashi hadiya, to insha Allah rabbi Allah zai rubuta masa a littafinsa. To Allah samu dace. Kamar yadda a koda yaushe na faɗa, idan muka ba da sirri wasu suna sauya sirrukan mu, ko kuma a bi su private ana tambayan su ne abban mu haddasa, su ce eh su ne ko ya ne da sauransu. To lalle a dukkan sirrin da muka bayar nakan ba da lamban wayata. Duk mai bukatan a masa binciken ko a masa wani abu ko aiki ko menene, to yana iya kira ko ya tuntuɓa a WhatsApp ko ta lamban waya. Lamban wayar kuma ita ce 090 3161 4201. Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abban Muhaddasa ke muku a huta gajiya.